Gwamnatin Iraki ta yi Allah wadai da hare-haren makamai masu linzami da Amurka ta kai, wanda ya sanadiyar mutuwar 'yan Hezbollah takwas a yankin gabashin Baghdad da ƙungiyar ke da ƙarfi. Babbar cibiyar ba sojojin Amurka umarni ta ce ta kai hare-hare wurare biyu, wanda ta kira da martanin hare-haren da aka kai wa dakarunta bayan da Amurka ta nuna goyon bayanta ga Isra'ila a yaƙin da take a Gaza. Wannan dai shine karan farko da Amurka ta fito ta sanar da kai ire-iren waɗannan hare-haren. Ƙungiyar dai Hezbollah ta taimaka wa shugaban Iraki Muhammad al-Sudani wajen zama shugaba a shekarar da ta gabata. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shaidu sun nuna cewa China na rufewa tare da rushe masallatan ƙasar a wani yunƙuri da take yi na takaita harkokin addinin Musulunci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce hukumomin China na cire toliya da husumiyar masallatan domin gine-ginen su saje da sauran gine-ginen ƙasar.
The report details an attack on Islam in China that extends beyond the
Wakiliyar BBC ta ce rahoton ƙungiyar ya ce matsin lambar hukumomin China ga addinin Islama ya ƙara faɗaɗa bayan tauye haƙƙin 'yan ƙabilar Uyghur a Xinjiang da ƙasar ta kwashe shekaru tana yi. Kamfanin ƙirƙirarriyar basira ta OpenAI ya ce wanda ya kafa kamfanin Sam Altman zai dawo a matsayin shugaba kwanaki kaɗan bayan hukumar kamfanin ta kore shi. Kusan duk ma'aikatan OpenAI sun yi barazanar yin murabus idan ba a maido da shi ba tare da wanda suka kafa kamfanin tare, Greg Brockman.
Sam Altman, who had posted a message on X, and he said that he is looking forward to returning.
Wakiliyar BBC ta ce Sam Altman ya wallafa wani saƙo a shafin sa na X inda ya ce yana sa ran dawowa OpenAI kuma ya ƙara ƙulla danƙon zumunci da Microsoft. An dai fahimci cewa naɗin sabbin mambobin hukumar gudanar da kamfanin na ɗaya daga cikin sharaɗi na dawowarsa kamfanin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda Isra'ila ta ce tana ci gaba da kai hare-hare kan yankunan Hamas da ke zirin Gaza gabanin shirin dakatar da yaƙin da ake gudanarwa na kwana 4. Ana sa ran sanar da wannan dakatarwar cikin sa'o'i 24 masu zuwa. A wani ɓangare na yarjejeniyar, ɓangarorin biyu sun amince da su saki fursunoni da suke riƙe da su. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Duka ɓangarorin biyu, Isra'ila da ƙungiyar Hamas, sun tabbatar da yarjejeniyar akan tsagaita wutar wucin gadi a lokacin da kuma za a sako waɗanda aka yi garkuwa da su 50, dukkaninsu mata da ƙananan yara. Ƙungiyar Hamas ta fitar da wata sanarwa da ke cewa a ɓangaren yarjejeniyar za a sako Falasɗinawa 150, matasa da matan da yanzu haka suke gidan kurkukun Isra'ila. Ƙasar Qatar, wacce ta shige tsakani wajen kulle yarjejeniyar, ta ce za a sanar da lokacin fara tsagaita wutar a cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Kana cewa wa'adin tsagaita wutar zai kawo ƙarshe ne bayan kwanaki 4. Gwamnatin Isra'ila ta ce za a tsawaita wa'adin tsagaita wutar na kwana guda a duk lokacin da aka sako ƙarin mutane 10 da aka yi garkuwa da su. Yayin da take magana a wani taron manema labarai a Adelaide, ministar harkokin wajen Australia Penny Wong ta yi lale marhabin da yarjejeniyar, amma kuma ta ce dole a yi ƙoƙari wajen kawo ƙarshen faɗan da samar da ɗorewar wanzuwar zaman lafiya.
I think all of us want to see a sustainable ceasefire, the hostages released.
Ta ce ina ga dukkaninmu na son ganin an samu ɗorewar tsagaita wutar, an kuma sako duka waɗanda ake riƙe da su, kana an samar da agajin jin ƙai. Kuma dukkaninmu mun damu matuƙa game da asarar rayukan fararen hula. Mun san cewa duk wata tsagaita wuta ba za ta taɓa zama ta ɓangare ɗaya ba, wannan ko shakka babu na da matakai da dama da ke tattare da ita. Mun yi lale marhabin da hakan, kuma muna cike da fatan cewa za mu ga ba kawai matakai na gaba na ɗorewar tsagaita wutar ba, amma matakai na gaba waɗanda ke cike da ƙuduri na siyasa, saboda mafi mahimmanci shine zaman lafiya na buƙatar irin wannan ƙuduri na siyasa.
Peace will require that political resolution.
Kalaman Penny Wong kenan, ministar harkokin wajen Australia, a rahoton Bilkisu Babangida. Wasu 'yan majalisar dokokin ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, sun yi kira ga shugabannin ƙasashen yankin da su sake duba takunkuman da aka kakaba wa Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. 'Yan majalisar, wanda akasarinsu daga Nijar da arewacin Najeriya suke, sun yi wannan kiran ne a wani taron manema labarai yau a Abuja. Na tattauna da Sanata Ali Ndume kan wannan batun, kuma ga ƙarin bayanin da ya mun.
Makasudin kiran da muka yi a janye wannan takunkumi da aka sa shine ganin wahalan da mata, yara da talakawa Musamman wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba a cikin wannan lamarin, suke shan wahala na kusan wata 4, kuma abun sai daɗa karuwa yake yi. Shi yasa muka yi amfani da wannan dama na taron mu na biyar na biyu a cikin ECOWAS Parliament mu kira wato shugabannin ECOWAS na ƙasashe 15 da suka haɗa shi ECOWAS, musamman shi ciyaman wanda kuma shine shugaban ƙasar Najeriya, cewa wannan takunkumi da aka sa a kan Nijar, banda wahala, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, don yau wata 4 zuwa 5 kenan da aka samu canjin gwamnatin. Shi Bazoum ba a sake shi ba, gwamnatin ba su sauka ba, ba a yi takamaiman abubuwan da za a yi ba, kuma mutane suna nan suna wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa muka ce dan Allah dan Annabi a duba halin da talakawa suke ciki, wanda mu shine muke wakilta, a ɗaga takunkumin nan a mayar musu da wuta, saboda a ci gaba da kuma tattaunawan da aka yi ake na transition. Shi Bazoum ya samu daman a sake shi, sannan su kuma su samu daman su a yi sabuwar arrangement wanda za a mai da mulki, tunda a yanzu yayin mulkin soja babu shi a duk duniya.
To amma ba kwa ganin kaman kuna sarewa ECOWAS gwiwa a ƙoƙarin da take na ladabtar da wanda suka yi ma demokradiyya zagon ƙasa?
A'a, ai da a ce ladabtawa ɗin ya shafi wanda suka yi juyin mulkin ne, to kaga mu da ba za mu koka ba. Amma abun ya shafi talaka ne, mai laifi daban, wanda yake shan duka daban. Shi yasa kuma wanda yake shan duka din shi ba mai ƙarfi ba ne. Wayanda ba sa ji yanzu, ai su a fadar shugaban kasa inda suke zama suna da wuta, suna da janareta. Saboda haka abun bai shafe su ba. Talaka wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, shine abun da ya fi shafa, kuma shine muke kokawa da shi, kuma shine dalilin da muke majalisa. Wannan idan ba mun zo a wannan lokacin mun yi wannan magana ba, kamar mun ci hakkin talakawa da suka zaɓe mu ne.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattijan Najeriya. Babban kotun tarayya da ke Abuja a Najeriya ta bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 300 da kuma mutum biyu da za su tsaya masa. Mai shari'a Hamza Mu'azu ne bayar da belin tare da sharaɗin karɓe takardun tafiyar tsohon gwamnan, kamar yadda za a ji a ƙarin bayanin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Godwin Emefiele, wanda bai halarci zaman kotun da aka yi na bayar da belinsa ba, an yi masa sharaɗin sai ya gabatar da mutum biyu da za su tsaya masa, da suke da takardun mallakar gida ko filaye a unguwar Maitama da ke Abuja. Cikin sharuɗan da kotun ta gindaya na ba da belin nasa, sai Emefiele ya bayar da takardun tafiye-tafiyensa ga rijistaran kotun, sannan duk zirga-zirgar da zai yi ba zai wuce ƙwaryar birnin Abuja ba. Har yanzu dai yana tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja zuwa lokacin da zai cika sharuɗan da aka zayyana. Wannan hukunci yana zuwa ne watanni 4 bayan babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas ta bayar da belin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 20. Yanzu kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta sake bayar da belin nasa kan kuɗi da suka kai naira miliyan 300. Ko menene ke janyo samun bambanci a kuɗaɗen da ake ayyanawa na beli daga kotu zuwa kotu? Tambayar da na yi wa Barista Sadau Garba kenan, wani lauya mai zaman kansa da ke Kaduna.
Abu ne da muke ce ma discretion na kotu. Shi mai shari'a ko kotu ita take da daman ta ce ga ka'idojin da za ta sa wanda za ta saki beli. Ba wai dole abin da wancan kotu ɗaya ta ce shi na biyu zai ce, na uku zai ce ba. Condition da za a sa yakan bambanta. So wani yana iya ce ga sharuɗan shi guda biyu, wani yana cewa sharuɗa guda biyar zai sa maka.
Ita shari'a ba wai tsarin ta a rubuce yake ba, kamar idan an ce ɗaya a tara da ɗaya biyu ne.
A'a, ba haka ba ne, maganar beli ba haka ba ne. Adalci ne na kotu.
In ta ga dama sassauta, in ta ga dama ta tsaurara.
Ta sassauta, ta ga dama ta tsaurara. In ya tsauri za ka iya ka kawo, ka dawo ma wannan kotun, ka shigar da roƙo na cewa a sassauta maka, kuma akan sassauta.
Tun da fari an tuhumi Emefiele kan laifuka 20 waɗanda suka jibanci almundahana da ta kai naira biliyan 6 da miliyan 500. Amma daga baya aka rage zuwa guda shida waɗanda suka jibanci almundahanar da ta kai naira biliyan 1 da miliyan 600. A sabbin tuhume-tuhumen shida da aka gabatar, Emefiele kawai ake ƙara ba tare da wani daga cikin abokan ayyukansa ba.
Rahoton Buhari Muhammad Fage kenan. Yanzu kuma sai mu je Ghana, inda wani ɗan majalisar dokoki na ɓangaren marasa rinjaye ya nemi afuwar ɗan wasan baya na Manchester United Harry Maguire Bayan a shekarar da ta gabata ya kwatanta taɓargazan wasannin da yake bugawa Manchester da rashin ƙoƙarin da mataimakin shugaban Ghana Muhammad Bawumia yake yi a wurin tafiyar da tattalin arzikin ƙasar ta Ghana. Amma yayin zaman majalisar a jiya, ɗan majalisar Isaac Adongo ya ce yanzu ɗan wasan ya gyaru, yayin da nasu Maguire ke ci gaba da bankaura. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga Accra.
A lokacin da ɗan majalisar na ɓangaren marasa rinjaye Mr. Isaac Adongo yake neman afuwar Harry Maguire na Manchester United a gaban majalisar, cewa ya yi yanzu Harry Maguire ya canza zuwa ɗan wasa mai ƙwazo kuma abin alfahari ga kulab ɗin nasa na Manchester, yayin da nasu Harry Maguire tattalin arziki yake ci gaba da dama al'amura. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Mahamudu Bawumia dai shine kuma jagoran tawagar tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, wanda ɗan majalisar ya ce maimakon gyara tattalin arzikin ƙasar da haɓaka shi, mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara jefa tattalin arzikin ƙasar ne cikin halin ƙaƙanikayi.